Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da ke mazauna ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Altu. Sai a lokacin ne Muhsin ya yi tunanin fito da layar da ke cikin bakinsa ya cire ya jefar, kana ya juyo ya kalli Khadija da ke ta birgima a ƙasa yana faɗin, "Ni fa ba ke nake so ba Khadija, yayarki Fa'iza nake so na aura, domin na iya ƙoƙari na wurin son in ga na mallake ta. Na bibiyi rayuwarta, na haɗa mata tuggu da yawa, amma duka ta tsallake. Na bi dukkan wata hanya da ya kamata in bi don in samu cikar burina a kanta, amma hakan bai samu ba. Na haɗa da malami, shi ma hakan bai samu ba. Na shiga tsakaninta da Faruk, na dinga haɗa su, amma abin bai taɓa yin tasiri a gurin Fa'iza ba sai a gurin Faruk ɗin. Ƙarshe dai sai da na san yadda na raba auren su." Nan ya dinga fafaɗan abubuwan da ya yi wa Faruk da Fa'iza, kamar ba a hayyacinsa yake ba, faɗar maganganu kawai yake yi. Duk abin da ya yi wa Faruk sai da ya faɗa, bai ɓoye komai ba. Haka ita ma Fa'iza duk bibiyar da ya dinga yi mata sai da ya faɗa, har rufe bakin mai gadinsa da ya sa aka yi saboda kar ya ba da shaida akan fyaɗen da ya so yi wa Fa'iza, shi ma sai da ya faɗa da bakinsa. Inda ana farawa dama Hajiya ta yi maza ta ɗaga wayarta wacce dama tana riƙe a hannunta ta kira Faruk, yana ɗauka ta saka wayar a handsfree yana saurare tare da jin dukkan abin da Muhsin ya aikata, wanda dama zuwa lokacin gabaki ɗaya komai da Muhsin ɗin ya yi wa Faruk ɗin ya fara sakinsa, don yanzu Faruk kwata-kwata baya jin Muhsin a zuciyarsa kamar da, wanda yanzu har gardama yake yi wa Muhsin ɗin idan wani abin ya haɗa su ko Muhsin ɗin ya ce ya yi masa wani abu. Don wani lokacin Faruk idan ya zauna yanzu har mamakin kansa da kansa yake yi idan ya tuna irin abubuwan da ya dinga yi wa Fa'iza akan Muhsin, wanda ko kaɗan bai san dalilin da yasa yayi mata hakan ba. Shi yasa yanzu gaba ɗaya ya gama saduda kuma ya yarda ya saddakar bai kyauta wa Fa'iza ba akan abin da yayi mata. Babban burinsa a yanzu kawai shine ya ga ya nemi yafiyar Fa'iza kuma ta yafe masa, sannan ta yarda a mai da aurensu ta dawo gidansa. Don haka duk Faruk yana ji kuma yana sauraron abubuwan da Muhsin ɗin yake faɗa. Shi ko Muhsin cikin rawar jiki wanda ya zamo tamkar ba a hayyacinsa yake ba ya ci gaba da faɗin, "Malami na ne ya bani laya ya ce na sa a bakina, saboda idan na zo wurin Fa'iza na ce za ta aure ni, nan take za ta amince ta ce ta yarda za ta aure ni. Ko da kowa bai yarda ba, to ita za ta jajirce ta amince ta ce za ta aure nan. Dan ba za ta ƙara samun kwanciyar hankali ba har sai an ɗaura mana aure tare." Gaba ɗaya suka ɗauki salati lokaci ɗaya suna faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce haka?" Cikin takaici Fa'iza ta ce, "Lallai Muhsin, tabbas abin da ka yi min ne ya kama ka, kuma insha Allahu ka jira sakayya tana nan zuwa, dan baka gama ganin komai ba tukunna." Alhaji Bakar kuwa cikin tarin bakin ciki ya ce, "Yanzu ya za a yi a karya wannan abin da ka yi mata? Dan ka san ba zan taɓa aura maka aure da 'yata ba, duk irin halin da za ta shiga kuwa, don ko za ta mutu ba zan taɓa gigin aura maka jini na ba. Saboda haka ka je duk inda aka yi maka wannan asirin a karya maka shi. Don haka ka fita ka bani guri, mutumin banza, mutumin wofi kawai wanda bai san mutunci ba." Ya faɗa yana kallon Muhsin wanda ya san koyar da kai da sauri saboda wani masifaffen dokawa da kirjinsa yake yi kamar zuciyarsa ta faso kirjinsa ta fito. Shi ko Alhaji Bukar cike da bakin ciki yake sake nuna masa ƙofa yana faɗin, "Fita nace, ka fita ka bar min gidana, banza kawai mara tunani." Sumi sumi Muhsin ya juya yana wani irin rangaji ya nufi gate, yana jin wani irin zafi da mugun raɗaɗi a cikin jiki da zuciyarsa ya fice. Cikin sanyin jiki Muhsin ya fita daga gidan ya shiga motarsa. Ya daɗe zaune cikin motar ya haɗa kai da stiyarin yana sauke numfarfashi kafin da ƙyar ya aro jarumta ya yi ƙoƙari ya kunna motar ya ja ta ya fara tafiya sannan a hankali yana kallon layin. Da haka har ya fita daga cikin unguwar su Fa'izan ya hau kan babban titi sosai yana murza stiyarin a hankali kamar wanda ke tausayin ƙasa. Tunda ya ɗauki hanya tuƙi kawai yake ta shararawa, wanda kana gani ka san ba a hayyacinsa yake ba. Gabaki ɗaya hankali da nutsuwa da tunaninsa sun yi ƙaura daga gangar jikinsa. Babu abin da yake iya tunanowa yake kuma kallon faruwarsa kamar a lokacin yake wakana, sai badakalarsa da Khadija a gidan su Fa'iza, da yadda iyayensu suka fito suka tadda su a wannan hali, da maganganun da Fa'iza da mahaifinta suka dinga gaggaya masa. Sai tona asirin kansa da yayi da bakinsa ba tare da wani ya tambaye shi ba, ballantana ya ce matsa masa aka yi ya tona asirin da kansa. Shi ba kawai tsintar kansa yayi da faɗar abubuwan da ya aikata wa Faruk ɗin da Fa'iza, wanda ya ji a lokacin idan bai faɗa ba kamar zai mutu saboda wani irin zafi da zuciyarsa ta dinga yi masa, tana mugun bugawa kamar za ta faso kirjinsa ta faɗo ƙasa. Wannan abin shine babban abin kunyarsa da tozarci wanda ya taɓa cin karo da shi a rayuwarsa, wanda kuma koda a mafarki bai taɓa hasaso faruwar hakan a gare shi ba. Tabbas sai yanzu ne yake ƙara da ya sanin jefa kansa ga halaka da yayi da biye wa sharrin mummunar muguwar bakar zuciyarsa mara lissafi da tunani. Kuma sai yanzu ne yake ƙara tuna alkhairi da tsantsar halaccin da Faruk ya yi masa a rayuwa, wanda ko Kaɗan Faruk bai cancanci irin wannan mummunar sakayya daga gare shi ba. Faruk ya yanta shi, ya ɗaukaka shi, ya ɗaga darajarsa, ya inganta rayuwarsa, ya fifita shi, sannan kuma ya kyautata rayuwarsa daga mummuna zuwa kyakkyawa. Faruk bai taɓa bambanta kansa da shi ba, haka ita ma mahaifiyarsa dukkan abin da za ta yi wa Faruk ko menene shi sai ta yi masa, ko daidai da rana ɗaya ba taɓa bambanta tsakaninsa da Faruk ba. To wai mai Faruk ya yi masa ne da muni haka har da ya ga ya cancanci ya aikata masa hakan? Karab kuwa wata kyakkyawar zuciyar ta bashi amsa da faɗin, tsabar kyashi da hassada ne kawai da mugun nufinka a kansa, su ne suka dinga gwada maka nasabarsa da kyawun halayensa da ingancinsa, har hakan ya ɗarsa baƙin ciki da hassada da mugun kulle a zuciyarka. Saurin katse tunaninsa yayi yana sauke ajiyar zuciya, kana ya ci gaba da tuƙi lokaci ɗaya a fili yana faɗin, yanzu kuma shikenan na gama la'anta rayuwata ko? Na zubar da kima da mutuncin kaina a gurin waɗanda suka ɗauke ni halattaccen mutum mai gaskiya da riƙon amana, sannan suka mai da rayuwata cikakken mai yanci da daraja, suka bani dukkan wani nau'i na jin daɗin rayuwa, kana suka fifita ni. Yanzu ta ina zan fara, a ina kuma zan ga Faruk, da wani irin ido zan kalle shi, me zan gaya masa wanda zai sa yarda ya ƙara amincewa da ni ya ci gaba da zama da ni? Idan na ga Faruk na roƙe shi ya yafe min, anya mahaifiyarsa kuwa za ta amince ya ci gaba da tarayya da ni? To ta yaya ma zan iya roƙonsa gafara? Zan kalli cikin idonsa ne na ce Faruk ka yafe min, sannan na gaya masa dukkan abin da na aikata masa da neman matar aurensa da na dinga yi, ko kuwa na roƙe shi na ce ya yafe min sannan na gaya masa cewa na yi masa asiri na mallake shi, ko kuma roƙarsa gafara kawai zan yi ba tare da na gaya masa cikakken abin da na aikata masa a rayuwa ba. Haka dai Muhsin ya yi ta surutai shi shi kaɗai, kana lokaci ɗaya kuma yana ci gaba da zuga gudu akan kwalta. A can Kano kuwa cikin sanyin jiki Hajiya Nazifa da momin su suka kama Khadija wacce ke ta birgima a ƙasa har lokacin tana ihun kuka tana faɗin, ni dai Abba ka ɗaura mana aure, dan Allah na ce zan aure shi. Ka ɗaura mana aure kawai, ka daina korar shi, wallahi idan ya tafi mutuwa zan yi. Suka kakkama ta tana turje-turje tana ihu, suka ja ta zuwa cikin falon. Hajiya Umaima da Alhaji Bukar na biye da su a baya. Wanda kuma sai a lokacin ne Fa'iza ta tuna da ɗanta, ta juya da gudu ta nufi falon baƙi, ta same shi yana kwance a kan kujera inda Muhsin ya kwantar da shi yana ta sharar baccinsa. Ta ɗauko shi ta fito ta bi bayansu suka koma cikin gida. Ko da suka shiga falon nan ta zame a ƙasa tana tarje-tarje, tana faman ihu, tana faɗin maganganu akan Muhsin. Cikin tashin hankali Alhaji Bukar ya fita ya kira direbansa ya aike shi ya ce ya je ya kira masa Malam Sabo, wani tsohon malami ne da ke nan bayan layinsu. Lokacin da Malam Sabo ya iso kuwa dukkaninsu sun haɗa a kanta suna ta yi mata karatun Alƙur'ani tare da addu'o'i cikin rauni da tsantsar tausayinta. Ita kuwa Khadija zuwa lokacin ta daina iface-ifacen kukan da take yi, sai faman sauke numfarfashi da take yi tare da ajiyar zuciya, kana ƙasa-ƙasa kuma tana faɗin, ni dai na ce eh na amince zan aure shi, dan Allah Abba ka ɗaura mana aure kawai na bi shi mu tafi abinmu, tunda ina son sa kuma shi ma yana so na sosai, kuma kaga shine da kansa ya ce zai aure ni. Tana ƙarashe maganar ta zame a ƙasa ta kwanta lub, kana ta dafe kanta lokaci ɗaya ta limshe idanuwanta tana sauke numfarfashi. Ganin haka yasa Alhaji Bukar ya ɗago cikin tashin hankali da sauri yana faɗin, kamar fa su ma ta yi, malam duba ka gani. Abba ya faɗa cikin tsantsar tashin hankali. Malam ya ce ba wani abin damuwa ba ne Alhaji, alama ce ta asirin zai karye da izinin Allah, sakamakon dama sihirin bai wani tasiri a jikinta sosai ba, aljanin da aka haɗa asirin da shi shine ya shafe ta, kuma da alamu yana da naci dan shine yake ƙara zafafa mata abin a cikin zuciyarta, amma insha Allahu asiri zai karye, kar ku damu kun ji, a ci gaba da gaya wa Allah kawai. Alhaji Bukar ya kaɗa kansa cike da gamsuwa kana ya ce to insha Allahu malam, mun gode matuƙa, Allah kuma ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin, kana yayi musu sallama inda Alhaji Bukar ya sa direban sa ya ɗauke shi ya mayar da shi gidansa. Haka suka zauna dukkaninsu a falon suka tasa Khadija a gaba suna kallon ta cike da tausayawa. Shi ko Alhaji Bukar ranar kasa fita kasuwa ya zauna a gida, suka zuba wa sarautar Allah idanu. A ɓangaren Muhsin kuwa tun yana iya tuƙi a guje yana keta dazuzzuka kamar zai tashi sama, har ya dawo ya fara ganin kamar ba tafiya yake yi ba, komawa baya yake yi. Gaba ɗaya ya ƙosa ya gan shi a gida, don haka ya sake taka motar a guje ya damƙi hanya. Gudu yake yi bilhaƙi, wanda tun yana iya ganin gabansa har wani duhu ya fara gilmawa ta cikin idanuwansa saboda tsabar tunani da tsantsar tashin hankali da ɗimuwar da yake ciki. Da haka ya ci gaba da tafiya, wanda har sai da ta kai kwata-kwata bai san inda yake fadawa ba, kawai bin titi yake yi duk inda kuma ya samu ya afka. Cikin haka motar ta ƙwace a hannunsa ta shiga tangal-tangal, kafin cikin fitar hayyaci ya ƙara ƙoƙarin taka birki, amma ina, tuni ta kubce a hannunsa ta fara yawo a tsakiyar titi. Kafin ya farga wata babbar motar kaya ta yau kansa gadan-gadan a guje, nan ya ƙara gigi cewa ya tafi a guje daga ƙoƙarinsa na sanya kaucewa motar. Ya yi baya ya je ya haɗu da wata katuwar bishiyar mangwaro kafin ya sake yo Gaba da sauri cikin tsananin tashin hankali ya kauce, take motar ta yo kansa. Shiko cikin wani sabon tashin hankalin ya waro idanuwansa waje cike da tsoro kafin ya saki kan motar, ya ɗora hannayensa duka a ka, ya rintsa idanuwansa da sauri. Lokaci ɗaya yana jin wata irin zufa ko ta ina tana kwararo masa. Gadan-gadan motar ta yo kansa, hakan ya sa Muhsin ya sake gigicewa, duk ya ruɗe, ya rasa ina zai nufa. Bai yawo ne ba, ya tafi gaba ɗaya, ya wuce ya shige can ƙarƙashin babbar motar. Nan mutanen da ke bakin titi waɗanda abin ya faru a kan idonsu suka taso da gudu cikin tashin hankali suka nufo wajen motar, inda wasu suka yi cincirindo aka fara ƙoƙarin zaƙulo motar Muhsin ɗin, wacce tuni ta lotse ta haɗe kamar babu kowa a ciki. Yayin da wasu kuma suka kira motar asibiti, inda aka ce dole sai sun haɗa da 'yan sanda tukunna, dan su ba su ma ɗauka za a samu wani mutum mai numfashi a cikin motar ba. Ko da 'yan sandan suka ƙaraso kuwa, lokacin an samu nasarar ciro da Muhsin ɗin da ƙyar, wanda babu alamar rai a jikinsa, dan sai da wani ɗan sanda ya tsira masa idanu ma sannan ya lura ya ga bakinsa yana motsawa, amma ga baki ɗaya jikinsa duk jini ne, ga kafafuwansa duka sun kakkarye, fuskarsa ma duk jini. A guje suka saka shi a motar asibitin suka nufi cikin garin Kaduna da shi, dan dama yana gab da shiga Kaduna ne hatsarin ya afku. A ɓangaren Faruk kuwa, yana gama jin komai, Hajja Nazifa ta kashe wayarta, shi kuwa Faruk sai ya fashe da kuka, ya zame a ƙasa daga kan kujerar da yake zaune, ya dafe kansa ya saki wani kuka mai cike da ban tausayi haɗi da tsantsar nadamar abin da ya yi wa Fa'iza. Ga wani tashin hankali da tsantsar da na sanin Muhsin da ya yi a rayuwarsa, wanda ko da wasa da wani ne ya gaya masa cewa ga abin da Muhsin ɗin yake aikatawa a gare shi, da ba zai taɓa yarda ba. Ƙarshe ma ya ce zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan mutum, ya ce ya yi wa amininsa sharri, amma sai gashin Muhsin ɗin ne da bakinsa ya faɗi dukkan abubuwan da ya dinga aikatawa a gare shi. Shi ko me yayi wa Muhsin ne haka da zafi da har ya cancanci irin wannan muguwar sakayya daga gare shi? Anya ko Muhsin ɗinsa zai aikata masa haka? Katsa shi wata zuciyar ta yi da faɗin, tabbas kuwa zai iya aikata maka fiye da hakan ma, tunda dama tun asali shi mai ƙyashi ne da hassada a kanka, komai nasa gani yake bai masa ba, naka shine ya kamace shi. Ka tuna dama tuntuni Muhsin ya daɗe yana nuna maka, kai ne kawai baka taɓa ganewa ba, amma duk da asirin da Muhsin ya yi maka, dama a yadda ka ɗauke shi da wuya ka iya gano asalin halinsa da haƙiƙanin gaskiyar da ke zuciyarsa. Da sauri Faruk ya gyaɗa kansa kafin ya miƙe da hanzari, ya je ya fara haɗa kayansa yana zubawa a cikin jaka, kuma yana share hawayen fuskarsa wanda suka ki tsayawa sai ci gaba suke da kwararowa, shi kuma yana aikin sharewa sai ka ce wani mace. Sosai Faruk ya yi nadamar abin da ya aikata, wanda ya sa ga baki ɗaya ya ji kunyar Fa'iza da ta iyayenta ta ƙara da baibaye shi. Lokacin da ya gama haɗa kayansa, a gurguje ya shirya, don ko wanka bai tsaya yayi ba, ya ɗauki jakarsa ya rataya, kana ya kwashi wayoyinsa ya fice daga ɗakin da sauri. Kai tsaye ɗakin mai ba su horon ya nufa, inda ya yi masa bayanin abin da yake faruwa. Daga nan kuma suka wuce gurin ogansu gaba ɗaya, nan ma suka gaya masa. Nan take shi ma ya ɗauke su zuwa gurin deputy commandant. Nan take ko aka yi masa izinin tafiya. Taxi ya samu ya shiga bayan ya gaya masa ya kai shi airport. Ko da suka je bai wani daɗe ba ya gama cuku-cukunsa, inda aka sanar da cewa sai nan da ƙarfe 2 na rana sannan jirgin zai tashi, wanda kai tsaye Kano ya nufa. Jin haka yasa ya duba tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa, ya ƙarfe 1 ne da minti 20. Hakan yasa ya nemi guri ya zauna a nan, don baya jin zai iya komawa cikin bariki sannan kuma ya sake dawowa. Ya gwammace kawai ya zauna a nan ɗin ya jira har zuwa lokacin tashin jirgin. Dan gani yake yi yana barin airport ɗin jirgin zai iya tashi ya tafi a bar shi a wurin. Yana nan har ƙarfe 2 ta cika daidai aka fara kiran matafiya. Ya miƙe da sauri yana gyara zaman jakar da ke rataye a kafaɗarsa, ya bi sahun masu shiga jirgin ya shige ya zauna. Yana zama ya lumshe idanunsa, kana ya jingina bayansa da jikin kujera yana sauke ajiyar zuciya. Yana jin wani irin sanyi da sukuni yana sauka a zuciyarsa. Lokacin da suka isa Kano, nan ma taxi ɗin ya ɗauka zuwa Maidile, unguwar su Fa'iza, dan baya son ya kira momin sa ya ce gashi nan. Ya fi so kawai sai dai su gan shi kwatsam ba tare da sun san da zuwansa ba. Ko da suka isa ya biya mai taxi ɗin kuɗinsa, ya ɗauki jakarsa, ya tura ƙaramar ƙofar gate ɗin ya shiga. Bayan sun gaisa da mai gadi ya wuce ya nufi ƙofar da ta sada shi da babban falon gidan. A hankali yake ɗaga ƙafarsa yayin da yake jin faɗuwar gabansa na ƙara tsananta, wanda yake ji kamar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Da haka ya ƙarasa bakin ƙofar falon cikin ƙarfin hali ya tura ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Har lokacin suna nan zaune a falon, Hajiya Umaima da Hajiya Nazifa, sai mominsu da Fa'iza wacce take riƙe da Arif a hannunta. Alhaji Bukar kuwa tun da ya fita zuwa masallaci bai dawo ba. Sai Khadija kuma da ke kwance akan doguwar kujera tana bacci. Cikin sauri duk suka ɗago suka kalli bakin ƙofar inda Faruk ke tsaye, ya sunkuyar da kai cike da fargaba ya kasa ƙarasowa.
Ido Hajiya Nazifa ta zuba masa, kana cike da mamaki ta ce, "Waye nake gani haka kamar Faruk? Kar dai sai yau ka tuna da mu kawai waye mu." Ta ƙara she maganar, ƙwalla na taruwa cikin idanuwanta. Su kuwa Hajiya Umaima da mominsu idanu su ma suka zuba masa, gabaki ɗaya suna kallon sa. Shi kuwa Faruk da sauri ya ɗago kansa ya kalle ta kafin ya fara ɗaga kafarsa da ƙyar ya ƙarasa shigowa cikin falon ya zube a gaban Fa'iza, waje tunda ta ɗago kai sau ɗaya ta kalle shi bata sake marmarin duban gefen da yake ba. Ta dukar da kanta ƙasa tana kallon fuskar Arif da ya zuba mata idanu yana kallon ta. A hankali ya riko hannunta cikin sanyi ya haɗe hannayensa guri ɗaya ya rintse a nasa, kana ya ɗago kai yana kallon fuskar ta cike da rauni ya ce, "Fa'iza, gana a gabanki, ina mai kaskantar da kaina a gare ki, na zo don ki yafe min laifukana. Tabbas na san ni mai tarin laifi ne a gare ki, kuma ban san da wace irin kalma zan iya buɗe baki na baki haƙuri har ki gamsu ki yafe min ba, amma ina mai roƙonki ki dubi girman Allah da darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Fa'iza ki yafe min. Kar ki dubi girman laifin da na yi miki ki ce za ki hukunta ni ko kuma ki yafe min. Dan Allah ki dubi zaman lafiya da soyayyar da muka yi da ke da darajar ɗan nan da yake tsakaninmu. Kar ki dubi girman laifina a gare ki, ki yafe min Fa'iza. Ki ɗauki komai da ya faru a matsayin jarrabawar mu, ki gafarta min, kin ji?" Ya ƙarshe maganar cikin raunin murya. Ita dai Fa'iza shiru ta yi tana sauraron sa, amma sosai magiyarsa da roƙonsa suka sa ta ji dukkan jikinta yayi sanyi, musamman ganin hawaye yana zubowa daga cikin idanuwansa suna ɗiga akan fuskar Arif. Hakan ya ƙara ɗarsa tsananin tausayinsa a zuciyarta. Kusan an ce tsakanin miji da mata sai Allah. Nan take Fa'iza ta ji duk abin da Faruk ya yi mata za ta iya yafe masa saboda wani mugun tausayinsa da ta ji ya tsirga mata. Suna cikin haka ne Alhaji Bukar ya dawo daga masallaci. Faruk na ganin sa ya miƙe tsaye jiki na rawa ya ƙarasa gabansa ya durƙusa cikin sanyi. Ya buɗe baki zai fara magana, da sauri Alhaji Bukar ya tar numfashinsa da faɗin, "Bana buƙatar ka ce komai Faruk, ka je na yafe maka duniya da lahira. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Da sauri Hajiya Nazifa ta ce, "Ya za ka ce haka Alhaji, bayan irin tarin rashin mutuncin da ya zo ya zazzaga wa mutane sannan ya tafi babu wani sako?" Kasai ta yana faɗin, "A'a Hajiya, ai ko Allah ma muna masa laifi kuma ya yafe mana, to ta yaya mu kuma 'yan adam dan an mana laifi kuma sannan an roƙe mu yafiya mu gagara yafewar? Ban ga amfanin riƙe Faruk da za mu yi a zuciyarmu ba har mu ki yafe masa, wanda dukkaninmu nan mun san ba yin kansa ba ne, tunda a gaban mu Muhsin ɗan ya faɗi duk irin asirin da ya aikata masa. Kin ga kuwa yafe masan ita ce babbar maslaha a gare mu da shi kansa, don haka ni dai na yafe masa duniya da lahira." Ya ƙara she maganar yana shafa kan Faruk ɗin da ke duke yana kuka. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Hajiya Nazifa ta sauke, kana ta juya ta dubi Hajiya Umaima da momin su da suke haɗa baki gurin faɗin, "Mu ma mun yafe masa duniya da lahira, Allah kuma ya yafe mana baki ɗaya." Cike da mamaki da kuma jin daɗin yadda aka yi komai ya zo da sauƙi, Hajiya Fa'iza ta amsa da amin amin. Kana ta juya ta kalli Fa'iza da har lokacin kanta na ƙasa ta kasa ɗagowa ta ce, "Dan Allah Fa'iza, ina mai roƙon alfarma a gare ki da ki yafe wa Faruk laifinsa, ki gafarce shi, ki ba shi dama ta biyu a rayuwarki, ki yafe masa sannan ki amince a mayar da auren ku, kin ji?" Cikin sauri Fa'iza ta ce, "Na yafe masa momina, dama ai ba laifinsa ba ne." Da sauri Faruk ya waigo yana kallon Fa'iza, yayin da lokaci ɗaya ya ji wani shauƙi mai haɗe da wata zazzafar soyayyar ta na ƙara mamaye jini da jijiyarsa. Hajiya Fa'iza kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba, nan take ta roƙi Alhaji Bukar alfarma akan tana so a maida auren Fa'iza da Faruk idan ya amince. Nan take kuwa ya ce babu komai ya amince, amma ta bari zuwa gobe insha Allah sai a san yadda za a yi. Faruk dai saboda farin ciki kasa magana yayi, sai sakin murmushi yake yi ƙasa-ƙasa, wanda kana gani ka san na tsantsar murna ne da farin ciki, kamar yadda ita ma Fa'izan bata iya furta komai ba, kuma ba za ka taɓa kallon fuskar ta ka gano cewa tana cikin farin ciki ko akasin haka ba, don gaba ɗaya ta ɗinke fuskar ta ta mau ta haɗe rai, saboda haka ba za ka taɓa gano a irin yanayin da take ciki ba. Shi ma Faruk ɗin yana kallon ta sai da gabansa ya faɗi, ya yi saurin dukar da kansa yana addu'a a cikin ransa kan cewa Allah ya sa dai Fa'izan ta amince a mayar da auren su. Bayan sun gama maganar ne iyayen dukkaninsu suka miƙe, Alhaji Bukar ya fita, Hajiya Nazifa kuma da Hajiya Umaima da momin su su ma suka shige ciki. Yayi saura Fa'iza sai Faruk kadai suka rage a falon, sai Khadija da ke ta sharar baccin ta hankali kwance bata ma san abin da ke faruwa ba. Fa'iza na ganin haka ta miƙe da sauri tana gyara riƙon Arif da ke hannunta ta juya za ta wuce. Da sauri Faruk ya miƙe ya tare gabanta ya langwabe kai yana dubanta cikin muryar tausayi yake faɗin, "Ina kuma zaki je dan Allah? Bakin ce kin yafe min ba?" Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙa hannu ya karɓi Arif ɗin a hannunta. Saurin janye hannunta ta yi, sannan ta ɗaga Arif ɗin.
Ta saba shi a kafaɗarta, kana ta ɗauke kanta gefe guda tana faɗin, "Dama na yafe maka mana, kawai dai zaman aure da kai ne kuma bana sha'awari, don haka bana jin zan iya komawa gidanka. Kawai ka yi haƙuri ka je, Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi." Faruk ya zuba mata ido cikin haɗe fuska yana faɗin, "Kina nufin yanzu sai ki je ki auri wani ni ki bar ni, Fa'iza? To yaro na kuma fa, yaya zaki yi min da shi kenan?" Ta ce, "Tsaf kuwa zan yi aure na in barka, Faruk. Maganar yaro kuma da kake yi, sai yanzu ne ka san da zaman sa, har ka tuna da cewa shi ɗin ɗanka ne? Ko ka manta yadda ka tafi ka bar mu, ka manta da mu kwata-kwata a rayuwarka, baka taɓa waiwayar mu ba, ballantana ka yi tunanin baka kyauta mana ba?" Cikin sauri ya ce, "Na sani Fa'iza, na san ban kyauta muku ba, amma na baki haƙuri kuma kin ce kin yafe min." Ta ce, "Dama ai na ce na yafe maka ɗin ne saboda na san cewa wasu abubuwan da ka dinga yi mana ba a cikin hayyacinka kake ba, amma ban ce dama zan koma gidanka ba. Ko a cikin yafiyar da na ce na yi maka akwai maganar cewa zan koma gidanka ne eh?" Ta ƙara she maganar tare da tsara masa ido. Cikin mamaki da tashin hankali Faruk ya ce, "Haba Fa'iza, amma ai koma me na yi miki ban cancanci ki hana ni ɗaukar yaro na ba, kuma da kike maganar ba za ki koma gidana ba, ai ina ganin an riga da an wuce gurin tunda har Abba ya amsa kuma ya amince. Ai kin ga kenan, don haka ki sa a ranki cewa mai da auren mu da komawar ki gidana kamar an yi an gama ne insha Allahu." Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "To shikenan, za mu gani." Ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Saurin kamo ta yayi ya jawo ta ta dawo da baya. Ya kai hannayensa zai karɓi Arif ɗin, ta yi saurin matsawa ta kwaɓe fuskar ta. Aiko ya fusgo ta da ƙarfi suka faɗo ƙirjinsa gaba ɗaya ita da Arif ɗin. Ya rungume su gamgama a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa Fa'iza haɗe fuskar ta yi kafin ta fara mutsu-mutsun ƙwatar kanta lokaci ɗaya tana faɗin, "Faruk, me haka ne dan Allah? Ba fa na so gaskiya, ka sake ni." Shi ma ɗin haɗe rai yayi kamar bai taɓa dariya ba, dan ya san idan ba hakan yayi mata ba, ba za ta taɓa saurara masa ba, dan ya santa da shagen taurin kan tsiya. Ita ko Fa'iza jin yana ƙoƙarin karɓar Arif ɗin ne da ƙarfi yasa ta ƙara matse shi a jikinta gamgam, wanda hakan yasa ya tashi ya fasa ƙara. Shi ko Faruk jin kukan ɗansa yasa ya ɗan sassauta rikon da yayi mata, ya ɗan janye ta daga jikinsa, ya matsa da baya, kana ya sake haɗe fuska ta mau ya miƙa hannu ya ce, "Ba ni ɗana." Ganin yadda ya wani haɗe rai yana wani muzurai yasa ta miƙa masa yaron tana zumbura baki. Aiko da sauri ya sa hannuwansa ya karɓe shi yana sakin murmushi. Ita kuwa bata sake bi ta kansu ba, ta yi wucewarta tana ƙunƙuni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so